Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Kamar yadda 'yan magana kan ce wai gemu fa baya hana wasa, to shi ma girma ba fa ya hana neman ilimi. Ulama magada annabawa sun yaba wa Sarkin Zazzau bisa mayar da fadawa Islamiyya. A nan Kano ma takobi aka mayar cikin kube, domin kuwa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya naɗa ɗan uwa shaƙiƙi ga tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin dagacin Ganduje daga can ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Ita kuwa babbar kotun jiha ta garin Rano ta aike da wani mutum da ake zargi da addabar al'ummar Fanshekara da fashi da makami zuwa kurkuku, a yayin da ita ma wata kotun ta saki wani mutum da ake zargin sa an ta da shi ba bisa ka'ida ba. Muna nan ɗauke da rahoto kan taɓarɓarewar maƙwabtaka, wacce a baya kai ka ce maƙoci zai iya gadon maƙoci, wacce a yanzu ta tasan zama bambarakwai, wai namiji da suna Hajara. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama. Tare da farin cikin sake saduwa da ku cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu magana kan ce ka sha kallo. Yau dai za mu yaye labulen shirin da wani labari mai kama da almara ko kuma ban mamaki ko kuma ban barakwai. Domin kuwa Sarkin Zazzau ne Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya umarci dukkanin fadawansa kan su koma makarantar Islamiyya domin dai gyara addininsu da yin sallah kamar yadda ya kamata a musulunci da tayar da iƙama da iya alola. A wata zantawa da wata tashar labarai ta da shi, Sarkin Zazzau ya ce wajibi ne fadawan su koma makaranta ganin yadda suke gabatar da sallah cikin rashin kintsi da rashin iya alola da tayar da iƙama. Ga ma dai tattaunawar da aka yi da sarkin.
Mutanenmu da dama nan mun zo mun zauna muna ji ko sallah za a yi za ta da iƙaman sallah, sai ka ji a wurin za ka san wani ma lallai bai karatu ba, ta da iƙaman sallah kawai. Ballantana wayansu ka zauna ka gansu suna alwala, shi ma sai ga irin akwai lalura a ciki. Shi sa muka ga dole ne yanzu ɗin nan a revisiting ɗin wannan abin don mutane su samu daman za su yi addinin su yanda ya kamata. Alkur'ani na ɗauka na rantse cewa zan yi kaza, zan yi kaza, zan hana kaza, zan hana kaza. Yanzu wannan misali kayi kira irin a zuwa bi abin da Allah nan ya ce, idan mutum bai bi ni na sauke nauyi na ko ban sauke ba.
Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, sanannen malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya ce abin da sarkin ya yi tabbas abin a yaba masa ne, kuma abin a yi koyi da abin da ya yi ne. Har ma ya kira da sauran waɗanda ke da makarrabai ko fadawa da su ma su dinga ɗabbaka irin waccan sunna da sarkin ya samar domin dai a gudu tare a tsira tare.
Hakika abin da muka ji labari da mai martaba Sarkin Zazzau abu ne na abin ayaba, domin an rawaito cewa ya umarci fadawansa da su koma Islamiyya domin su samu ilimin addini saboda su gyara irin abubuwan da suke yi ba daidai ba. Wannan sauke nauyi ne da yin abin da ya kamata wanda ya cancanci a jinjina masa, tunda ba kowa ne zai iya sauke wannan nauyin ba. Kuma dama daga cikin sifofin shugaba akwai nagarta da kuma adalci. Sannan muna kira da babban murya zuwa ga ragowar masarautu da sauran masu iko waɗanda suke da mutane a ƙarƙashinsu da su yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen yin wannan.
Al'umma dai daga ko'ina a shafukan sada zumunta na ci gaba da jinjina wa sarkin kan wannan namijin ƙoƙari da yi. To wannan kenan. To daga masarautar Zazzau kuma bara shirin ya karkato akalarsa ya kuma dawo masarautar Kano zuwa fadar Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, inda a yau sarkin ya naɗa Alhaji Jamilu Sani Umar a matsayin sabon dagacin Ganduje, wanda al'umma ke cewa ai dan uwa ne shaƙiƙi ga tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan kuma aka naɗa sabon dagacin garin Birji a ƙaramar hukumar Doguwa mai suna Dr. Musa Garba Usman. Sarkin ya kuma hori waɗannan sababbin dagatai da su kasance jakadu na gari su kuma taimaki al'umma su haifar da ci gaba, musamman abin da ya shafi ci gaban musulunci da zaman lafiya a yankunan nasu. Wazirin Kano Alhaji Sa'adu Shehu Gidado, wanda shi ne ya magana a madadin sarki, ya umarci dagatan da su mai da hankali matuƙa a yankunan su wajen ci gaban al'umma da bunƙasar al'umma.
Umarnin sarki wanda a kansa ne kuka wannan mubaya, sai ku riƙe umarnin nan ya zauna a cikin zukatanku kamar madubi kuna kallon sa. Duk lokacin da za ku gudanar da wani aiki na amanar jagorancin jama'a da sarki ya danƙa muku yanzu, wannan umarni za ku duba ba tare da sabawa ba.
Sarki ya umarce ku banda zalunci, kada ku yi, kada ku bari a yi, banda mu'amala da ɓarayi, banda mu'amala da dukkan ɓata gari baki ɗaya.
To wannan kenan, Allah Ubangiji ya sa an fara a sa'a. Daga babbar kotun jiha da ke zamanta a garin Rano kuma, kotun ce ta aike da wani mutum da ake zargin sa da addabar yankin Fanshekara da fashi da makami zuwa kurkuku. Gwamnatin jihar Kano ce dai ta gurfanar da shi a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Aliyu Nasar, bisa kunshin tuhuma ta fashi da makami. Jami'in kotun mai suna Masa'udu Ibrahim Gwangwazo shine ya karanto masa kunshin tuhumar ya kuma musanta. Mai gabatar da ƙara barista Amira Musa ta buƙaci a ba su wata rana domin su kawo shaidu. Kotun kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 30 ga watan 5 na shekarar 2025 domin sake gabatar da shi a kotun. Ana zargin matashin mai suna Shadalu Usman Ɗorai Karama da tare wani matashi mai suna Tanimu Dari a kan titin Fanshekara, ya yi amfani da makami ya karɓe masa waya ta kimanin naira 70,000. To Allah ya sa mu dace. To a yayin da babbar kotun jiha ta aike da wancan mutum gidan gyaran hali bisa zarginsa da fashi da makami, ita kuwa babbar kotun shari'ar musulunci ta sallami wani mutum da ake zargi da kisan kai ba da gangan ba, bayan da ta gano cewar cajin da aka yi masa an gabatar da shi ba bisa ka'ida ba. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban labarin da ma wani.
Tun a shekara ta 2002, wato shekaru 23, aka gurfanar da Sabi Aliyu Unguwa Uku a gaban babbar kotun shari'a musulunci da ke Rijiyar Lemo bisa ƙunshi tuhumar kisan kai amma ba da ganganci ba. Amma daga bisani aka ba da belinsa, kuma wani rikici ya sa aka kona kotun, don haka shari'a ta tsaya cak, sai yanzu kuma caji ya fito. Lauyansa ya suka akan fitowar cajin, inda ya ce shekarun da ya kamata bisa doka, don haka yake roƙon kotu ta sallami wanda ake tuhuma. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aliyu Jibrin Ɗanzaki ta gamsu da roƙonsa, ta kuma sallama wanda ake tuhuma nan take. Tun asali dai Sabi Aliyu ne ya kaɗe marigayi wato Ibrahim Wada Musa da babur ɗinsa yayin da marigayi yake kan keke, hakan kuma ya sanadiyar rasuwarsa.
To an gaida Baka Noma, dama dai komai ya farko zai yi ƙarshe. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. Yanzu kuma sai mai sauraro ya gyara zama domin sauraron wani rahoto na musamman kan yadda maƙwabtaka take tangal-tangal wanda ba haka aka santa a shekarun baya ba. A shekarun baya dai an ga yadda makoci da makoci ke zama cikin lafiya hayyan afiyan da mutunta juna da girmama juna. Wani makocin ma kai kace dan uwa ne shaƙiƙi. To haka dai ake rayuwa. Amma a yanzu maƙwabtaka fa ta san zama bakan gizo. Wakiliyarmu Khadija Umar Ado ta haɗa mana rahoto kan wannan yanayi.
Wata dattijuwa mai suna Hajiya Yohanasu Yunus ta bayyana yadda maƙotakar da take a baya.
Kowa dai ɗauke shi dai babba ne a gaba da ni, da mazansu da matansu muna zama girma da arziki. Ba dai wani ɓacin rai ba, ɗa kuma za ka hukunta ko na wane ne, ba wanda zai ce a'a. Kowa dai mun ɗauke shi manya da yara, kowa dai da ɗaya ne.
Ita ma Hajiya Abu mai shekara 80 a duniya ta ce yanzu maƙotaka ta zama tarihi akan yadda take a lokacinsu.
Zaman da muka yi zamantakewan mu, zaman gidan haya, ko gida ne waje-waje, waɗanda suka girme ni na ɗauke su iyaye, kuma zaman lafiya shi ya kawo haka. Na yadda a hukunta ɗan da na haifa, na yadda ni ma in ne ba daidai ba a hukunta, ai mun tsawa. Ban taɓa nuna ɓacin rai ko damuwa ba. Face ba irin yanzu zamani wani ba dama ki taɓa ɗansa ko me yake yi, sai dai ki haƙuri kina kallon ɓarna, sai dai ki kau da kai.
Wani matashi mai suna Ismail Suraj ya ce maƙotaka a yanzu ta zama wata iri domin maƙoci ba shi da ikon aiken ɗan maƙocinsa.
Yadda dai da ake mutane suke son junansu, ake ganin girman junansu, ba kamar yanzu ba. Kowa yana ganin cewa kowa ya yi sabgar gabansa kawai ake a yanzu haka. Abin da ya shafe ni, ni ya shafa, abin da ya shafe ka kai ya shafe ka. Amma a da akwai wannan jin ƙai na tsakanin juna, in mutum yana da rauni ko yana da wani abu za a taimaka masa.
Shehun Malami Tahir Sani Shu'aibu ya ce addinin Musulunci ya yi umarni da a kyautata wa maƙoci, har ma aka yi zaton maƙoci zai iya gadon maƙoci.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa malaika Jibril bai gushe ba ya nemi wasiya akan makoci har sai da na yi zaton cewa, anji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da na yi zaton cewar makoci zai ce makoci ya gaji makoci saboda girman haƙƙin da yake kan a makoci. Don haka lalle kar mu cuci makotanmu al'umma.
To an gaida ɗaliba mai neman sanin makaman aiki. Kafin mu sallama, wata marainiya mai suna Amina wacce take fama da lalurar ciwon sikila Wacce a yanzu ke kwance asibitin Murtala, ta ce koyaushe sai an ƙara mata jini sakamakon ƙonewa da jinin yake. San haka ta shigo da kanta, mahaifiyarta ta riko ta shigo da ita, ta kuma nemi taimako a wajen ku ya bayan Allah kan ku taimaka mata da kuɗin gwaje-gwaje da kuma magani. Ga ma dai ƙarin bayani daga bakin wannan matashiya wadda cikin take a kumbure, idanuwanta kuma sun canza gaba ɗaya.
Ina neman taimako don Allah don Annabi a taimaka min. Jini ake saka min duk sati 2, leda 3 ya ƙare, duk sati 2 leda 3 ya ƙare. Ga ciwon ƙafa da nake fama da shi, ga ciwon baya, ga shi ba wanda zai taimaka min sai Ubangiji. Mahaifiyata ƙarfinta ya ƙare, 'yan uwa duk an yi an gaji, ga hoton ƙwaƙwalwa da za a yi min. Don Allah don Annabi 'yan uwa a taimaka min.
To da fatan al'umma za a taimaka wa Amina Marainiya. Har ila filin inda ranka ya karɓi takardar mai Jidda Ismail daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wacce asibitin ya ba da umarnin dakatar da yi mata duk wani aiki sakamakon kuɗi da ake bin sa asibitin. Likitoci a asibitin sun ce ba za su ƙara taɓa ta ba har sai an ajiye ₦102,000 domin dai ci gaba da kula da ita. Da haka suka ɗauko takardarta daga asibitin suka kawo domin dai a samu a taimaka mata. Har ila filin inda ranka ya karɓi takarda ta mai gadin masallacin Juma'a na Murtala a nan Kano. Wannan bawan Allah dai mai suna Aminu Adamu ya ce yana tsaka da gadinsa da daddare barayi suka zo suka haske shi da cocila domin dai su sata a masallacin, shi kuma ya hana su. Garin haka ne suka samu suka karya masa kafa. Da haka ya je asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ake kuma neman ₦1,100,400. Har ila filin inda ranka ya karɓi takardar wani bawan Allah shi ma mai suna Abdulrahman A. Usman wanda yake fama da lalura har ta kai za a yi masa aiki, inda ake neman ₦1,350,000. Da fatan bayan Allah za a tara agaza gaba ɗaya. Duka duka kuma a nan shirin inda ranka zai diga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zainab Aminu Bakori, sai Samira Sa'adi Zakirai. Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.